Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masta Musa, kana lafiya, ya ƙoƙari da dama da harkoki. To Allah sa mu dace. Alhaji Mansur daga Saudi Arabia. Allah taimaka, Allah ya saka maka da alkhairi. Lallai gaskiya ne magananka, abin tashin hankali ne, abin dubawa ne. Ka san Hausawa suke cewa shi yaƙi ɗan zamba ne. Wato sun samu tsawon watanni suna cikin ƙasar Venezuela, Amerika tana aikatar da aiki har ta samu damar da za ta yi wannan aikin, amma kuma ba ta samu dama ba sai da 'yan ƙasar Venezuela suka ba ta haɗin kai 100 cikin 100. To kenan kaga ko ina kuma kowace ƙasa tana da maƙiya. To shine muke ta kiran al'ummanmu, babu wani alkhairi ga wa'innan mutanen. Kaga yanzu wannan abun zai baka haske guda biyu zuwa uku. Farkon abin da zai nuna maka, su Turawan nan babu ruwansu da addininka. Kirista ne kai, Musulmi ne kai, dukkanin 'yan uwanmu gaba ɗaya na Afirka ya kamata su amfana da wannan al'amura irin wa'innan. Kenan ba maganan babu wani faɗan su na wani kare wani saboda kai addinin ka Kirista ne su kare ka, ko saboda kai Musulmi ne sun tsane ka. A'a, su abin da ke gabansu farko, me ka mallaka a ƙasarka? In sun yaƙe ka, menene za su samu a ƙasarka? Kuma sanin kowa ne ƙasarmu suna da buƙata a wannan ɓangaren, me suke so, me za su ɗauka. Wannan shi ne darasin da ya kamata fi'lan 'yan Nijar su ɗauka, su san abin da suke ciki. Sai abu na biyu, me ya kamata kenan 'yan ƙasa su yi da kuma gwamnatinmu, gwamnatin CNSP? Kenan a nan nukutar take ta fahimta. Mu Allah ya sani, babban dogaranmu 'yan Nijar ba mun damu gaskiya da ƙasashe ko wata Rasha ko wata China, mu mun san ba za su kama mana a faɗa ba. A'a, mu muna amfani ne da su a ƙarfin diflomasiyar su a duniya. Na san ba kowa ya fahimci wannan ba. Mun san ai ba hauka muke ba, ai muna kallon abin da yake faruwa. Mun ga alaƙa ta Rasha da Risi gablin ma a zo Venezuela. Rasha tana da ƙarfi, tana da ƙuwata da sojojinta da komai, da ƙawa'id ɗinta na sojoji, base base nata a cikin Suriya. Amma bai hana ba aka wargaza gwamnatin Bashar al-Assad. Ƙarshe dai suka bashi mafaka. Har yanzu bai tsira ba daga sharrin Amerika, sai dai in Amerika ba ta buƙatar shi. Da zuwan shi ƙasar Rasha zauna, duk wannan ba tsira ba ne ba. Duka mun ga wannan, ko ba gaskiya ba? Ai muna da hankali, mun san abin da muke yi. Mun ga abin da ya faru da Iran, da China, da sauransu. Duka cacar baki ne kawai, amma mun ga ai ba su yi komai ba. Kenan ba wai yanzu ba ne mu 'yan Niger muka ɗauki darasi akan wai dogaro da wata ƙasa shirme ne. Duka shine asalin mu babban dogaranmu, dogaranmu da Allah ne gaba ɗaya, fi sabilillahi. Dan me gare mu ne? Har kullum muna faɗa, mu ƙarfin tafiyan mu ikon Allah ne kawai. Wannan ƙasashe muna da alaƙa da su saboda suna da ƙarfin diflomasiya, za su iya kai saƙonmu, mu shi ne amfaninmu da su. Za su iya ba mu dama don alaƙarmu da su, mu sayo makaman da za mu kare ƙasarmu, ba wai da irin manyan ƙasashe ba, saboda 'yan ta'addar da aka zuba mana ba za su iya cin mana ba. Amma idan maganan dama an koma maganan wai yaƙi da manyan ƙasashe, to kuma ai in har yaƙi za a yi, ɗan uwa, ai sai dai a ce a yi fatiha kawai a tashi.
A yi fatiha a tashi. Yaushe ne za mu kai ƙarfin da har za mu iya tankarun irin wannan manyan ƙasashen? Wannan shine abin da mutane wani lokaci ba sa fahimta. Ba mu iya tare wannan manyan ƙasashe da yaƙi. Yaushe muka kai da makamin da ƙyar ake saya maka wanda za ka kare ƙasanka saboda ɓarayi 'yan iska bandits wannan? Yaushe kuma za ka tunkari wannan ƙasashe na duniya wanda sun kai hai sun kai ƙarshe? Da haka wannan bai tasa mana hankali, wannan kuma baya karya mana gwiwa. Bas abu ɗaya ne ya kamata wannan gwamnatin tamu mai albarka ta CNSP ta ƙara kula da shi, ta ƙara lura da shi. Farko dai ta ƙara taƙarub ga talakawanta, yakan tana da haɗuwa da talakawa kuma tana bin masalih na talakawan ƙasa. To mu wannan shine kiran mu ga wannan gwamnati mai albarka. Menene duk abin da ta gani aka asasa shi a cikin ƙasa, asalin shi zalunta talakawa ne ake yi. To wannan gwamnati mai albarka ta yi ƙoƙari talaka ya ji a jikin shi inu lalle wannan gwamnatin tana tare da shi. Kaga irin abin da ke faruwa akan harkan transport na duwan da sauransu, harkan tax da ake cutar talakawa a kai tun gadon gado, tun fil azal, tun gabalin su zo yake cikin ƙasar, kowa ya tashi haka ya samu ƙasar. To wannan abubuwa ya kamata ita wannan gwamnatin ta yi ƙoƙari. Ba wai mun ce kar a shi ba tax na ƙasa, wannan wajibi ne, amma akwai abubuwan da ita gwamnatin, gaskiyar magana, har yanzu ana zaluntar talakawa, zalunta ta fita da hankali, amma har yanzu talaka bai hissa ba gwamnati ta tashi ta yi wani abu na haƙiƙa na gaskiya a kan shi, kuma ta isa ta yi, kuma tana da damar ta yi. Yaushe za ta yi? Me take jira? Tunda canji ne ake so a yi, system da yawa zalunci ne akan talaka. To ya kamata wannan gwamnati mai albarka ta yi ƙoƙari ta gyara shi don talaka ta ƙara soyayya da shi. Inda talakawa suna son gwamnati, to da kwai wahala ko mun kankanta wannan gwamnatin wannan a ci nasara a kanta, saboda ba a iya cin nasara a wata gwamnati har sai 'yan ƙasa sun ci amana wannan gwamnatin sannan a cin mata. Talakawan wannan su ne ƙarfin gwamnatin wannan tamu. Ai ko lokacin da Faransa ce za ta kawo hari, ai ba wai ƙarfin wane yasa aka kasa kawo, a'a, irin fushin talakawa da suka fuskanta na fitowa suka cika garin Niamey shi ne taka musu birki. Ai ba wani abu ba ne ba. Ko ECOWAS ai ta ta kawo hari, abin da ya hana ai ba makamanmu ya hana su kawo ba, a'a, ƙarfin talakawa da kuma roƙon Allah da aka tashi ba dare ba rana, to shine Allah ya kawo taimako. Ai shi usulubin kare abu yana da yawa. Waja'alna li kulli shay'in sababa. Ai Allah ne ya kaddara duka aka koma ga Allah, kuma Allah ya ba mu hikima da ilhama cewar to mu tashi mu huto gaba ɗayan mu mu kare ƙasar mu. Wannan shine usulin koma ga Allah. Da aka koma ga Allah sai Allah ka mu fita. Abu na biyu, justice ta tamu ta ƙasa. Ya kamata ƙasar mu a sa ido a kanta, a tashi. Ba buƙatar dogon lokaci ko dogon zama ko sai gobe ko sai jibi ko sai gata. A'a, kawai justice a gyara ta, tunda kowa ya sani akwai matsala. Duk in a wata department kake, in a wani yanki kake a cikin ƙasar, ka san justice mu tana da matsala. Akwai shari'a ta da aka gada ta gadon gado, ta rashin gaskiya, ta rashin amana, ta cin amana, ta fin ƙarfi. Wannan ya kamata gwamnatin wannan ta CNSP ta yi ƙoƙari ta sa ido a canza tsari, ta yi zama da dukkan jujunanmu masu shari'a na ƙasa, a tattauna, a nuna musu yau ba jiya bace ba, an samu canji. Wancan tsari da aka bana da ya wuce. Mai gaskiya a bashi gaskiya, wanda ya dace a ɗaure a ɗaure, wanda ya dace a sike shi a sike shi. Kuma wanda aka ɗaɗɗaure ba akan gaskiya ba, a yi bincike, a yi ƙoƙari domin a samu menene taqarub, a samu daidaituwa ga al'umma, kuma su ƙara son wannan al'umma, su ƙara son kuma wannan gwamnati. Wannan shine babban abin da ya kamata. Amma mu sani babu wani mutum a duniya wanda zai ce ya haɗa kowa a duniya yana son shi.
Ko kai waye, duk irin darajarka da ƙimarka, dole sai ka samu maƙiya, don wannan ba komi ba ne ba, shi adon tafiya ne ma gaskiyar magana. Domin wannan ƙiyayya ita take kawo wani har ma ya yi waiwaye kanka. Idan ya ji ƙiyayya ta yi yawa kanka, sai ya samu, to wai me yasa aka ƙi ne? Dalilin wannan shi kuma zai yi wata hoɓɓasa akan kariya gare ka. Haka dai mu a tsarin addini, haka addinin Musulunci ya kafu. Dalilin wani lokaci tsanar da aka wa addini da tsanar da aka wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wani sai tsaya ma yi bincike a kansa, daga nan kuma sai ya zama musulmi. Allah sa mu dace, Allah kare ƙasar mu, Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Alkhitam na ƙarshe, abin da ke faruwa, mu 'yan Niger da 'yan siyasa da wanda ma ba 'yan siyasa ba, mu sani Turawa ba sa ƙaunar mu, kuma mu yarda da wannan magana gaskiya ce. Kuma Turawa ba sa taimakon mu su zo su gina mana ƙasa, lazim mu san da wannan. Yanzu yau Venezuela sun shiga sun kama musu shugaban ƙasa. Kar mu manta, yau dukiyar ƙasar wannan kusan gaba ɗaya ta koma ta hatin tasarruf ɗin Amerika. Dama kuma hadafin maganar gaba ɗaya ba shi ba ne ake so, dukiyarsu ce ake so. Mu sani ba sa sake samun wani 'yanci, ragaman su Turawa ne sai a ƙarƙashin rahamar Amerika. To wannan shine abin da muke nuna wa mutanenmu. Duk ihoce-ihocen da kuke yi na cewan ku dole sai kun kawo fitina a cikin ƙasa, ba kowa za ta wa daɗi ba, ku ba za ku ji daɗi ba. Mu da muke ƙaunan ƙasan, muke son Général d'armée Abdulrahman Tchiani, ba wai shi ba ne shakhsiya mu muke so. A muna son amfanin da yake yayi tsaye ya nuna yana kishin ƙasa, yana son ƙasa, shine ya sa mu muka yi hoɓɓasa don mu kama wa junanmu gaba ɗaya, mu so shi ya so mu, ko mu so ƙasar mu, mu gina ƙasar mu, mu kawo ci gaba cikin ƙasar mu. Domin da yanzu a lokacin da ECOWAS ta yi hoɓɓasa za ta kawo hari a cikin ƙasar Niger, ai ba ECOWAS bace za ta kawo hari, ai Faransa ce za ta sa wata riga ta zo ta kawo hari. To duk abin da ta yi, asarar da ta yi akan wannan hari, sai ta shekara 50 tana mulkin Niger sabo, tana kwasar dukiyar Niger. Dan ba kaga dai su ba dan Allah za su yi maka ba, kuma ba za su yi ba dan ke ECOWAS, ba wani abu ne sunan shi ECOWAS, kuma ba za su yi ba dan Bazoum, babu ruwansu da wani abu sunan shi Bazoum. Wannan zari'a ce aslan. Me za mu yi mu cuci wannan al'ummar, sai a samu wani dalili a aifo shi. Bazoum babu ruwansu da shi, babu ruwan Faransa da wani abu sunan shi Bazoum, ba ruwanta da shi wallahi. Mu ne, ku ne 'yan Nijar aka ɗauka wawaye, ku da kuke wauta, kuka fita waje kuke hauka, ana amfani ne kawai da ku. Ku yarda ku san da wannan maganar. Ƙasanku ake yi wa, talakanku ake so, bal dukiyanku ne gaba ɗaya ku ce kuma ake wa. Dan da kai Bazoum, da ku masoyan Bazoum, da mu 'yan ƙasar Nijar, wallahi a wurin wannan Turawan banza ta fi mu. Su wannan dukiyar ita ce kawai a gabansu, ita ce suke wa. Khairul kalam ma qalla wa dal. Na tsawwala da yawa, ku yi haƙuri 'yan uwa, da Allah ku yi mun afuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.